Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Bahaushe yana yin wata karin magana yana cewa ruwa baya tsami banza. A kwanan nan dai ana ta cece kuce a kafafen sadarwa dangane da abin da ya shafi Aisha Buhari, matan shugaban ƙasa, game da wani furuci da ta yi akan ministan sadarwa Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami. Duk da kasancewan ba ta fito kai tsaye ba ne da sunan tuhuma, ta yi wani magana ne ko a ce mai jirwaye mai kaman wanka, kaman shagube kenan take ma Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami. Majiya na cewa an ga jawabi a shafin matan shugaban ƙasa a Instagram, a inda da ko bidiyon Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami yana wa'azi, a inda ya fashe da kuka cikin wa'azin a lokacin da aka karanta wata aya a cikin Suratul Maryam aya ta 63, wanda aya yake magana akan jahanna, akan aljanna. A daidai wannan ayan da ta Isa Ali Pantami ya fashe da kuka, an ga ta ɗora wannan bidiyo, ta yi wani karam, ta yi wani magana a inda take cewa a cire tsoro a faɗa gaskiya. Bayan wannan bata sake faɗin wani abu ba, kuma hasali ta doɗe dukkanin kafafen da za a iya yin comment ko kuma ƙarin jawabi ƙarƙashin wannan bidiyo. Mutane da dama suna ta fassare-fassare da jawabai kan wannan magana da ta yi, duk da kasancewa ba wannan shine karo na farko wajen kalubalantar ministan sadarwar da matan shugaban ƙasa take ma Dr. Isa Ali Ibrahim Pantaman ba. To, lamarin da ya jawo cece kuce. A karan farko BBC Hausa ta ɗauko labarin a inda mutane suka yi ta tofa ba wato ainihin albarkacin bakin su. In ba manta ba, a baya matan shugaban ƙasan ta sha tuhuman Pantami kan cewa a matsayinsa na minista kuma a ƙarƙashin mulkin mijinta baya ƙoƙarin kare mijin nata a lokacin da ake yawan tuhumar nasa, a inda 'yan Najeriya suka mai mata da martani mai zafi kan cewa ba a ɗauke shi minista don ya kare mijin nata ba, an ɗauke shi minista ne domin ya wato ainihin kama Najeriya kuɗin shiga. A gefe guda kuma wasu na ganin cewa maganganun da ita matan shugaban ƙasan take yawan yi akan Dr. Isa Ali Pantami yana nasaba da hassada. In kuma ba shi da nasaba da hassada, to akwai wata maƙarƙashiya ko kuma akwai wata a ƙasa. Mutane na ci gaba da mayar da zazzafan martani a social media akan matan shugaban ƙasan kan tuhuman Pantamin da ta yi kan cewa a cire tsoro a faɗa gaskiya. Mutane da dama suna yawan zargin Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami da yin rub da bakinsa kan matsalolin Najeriya, a inda suke cewa ya sa san rai saboda ya samu mulki. A baya ya hau mumbari ya yi kuka, ya nuna cewa ana cikin fitina da yunwa da kuma kashe-kashen rayuka da ake ta yi a baya, a inda yake mugun addu'o'i zuwa ga shugabannin da suka gabata a baya, wanda a yanzu kuma ɗin ya ja baki ya yi shiru. To ko me yasa ya yi shiru? Ko shirin yana nufin cewa dan saboda ya samu mulki ne a baya, kuma maganganun da yake saboda ya bai samu mulki ba shi yasa abin ya canza haka, ko me yake nufi? Mutane suna ci gaba da yawan tuhumar Dr. Isa Ali Pantami kan cewa yanzu ana yawan kashe-kashen talakawa, ana yawan kwana da yunwa, amma bai yi kuka ba, bai kuma nuna damuwa kan lamarin ba. Wasu mutane da dama kuma sun fahimci cewa ai ba lalle ba ne sai ya fito ya yi kuka. A baya ya yi kuka ne saboda kasancewar ya faɗi da damuwarsa, bai da hanyar da zai iya gaya ma shugabanni sama da ya hau bari. Yanzu kuma yana da hanya mafi kusa, tunda yanzu yana iya ganin shugaban kasa. Wataƙila yana ƙoƙari ta ƙarƙashin ƙasan ganin ya faɗa musu gaskiya, ko da za su ɗauka ko ba za su ɗauka ba. Wasu masu hankali daga cikin mutane suna ganin cewa ba wato ainihin abin tuhuma ba ne a wannan fanni, domin kuwa idan ka gaya mutum gaskiya in bai ɗauka ba, bai nufin dole sai ka tilasta shi domin ya ɗauka. To lamarin da ya sa da dama ana zargin Dr. Isa Ali Pantami da nuna san rai kan wannan lamari, wanda yana shan suka wajen abokan adawa da sauran mutane kan wannan lamari da ke faruwa a wannan ƙasa. A baya ya sha soke-soke kan abin da ya shafi lamarin shugaban ƙasan, a inda aka kashe mutane a jihar Filato, adadinsu ya kai kimanin 30.
Inda Dr. Isa Ali Pantami ya fito yake cewa shugaban ƙasa ma ya kasa cin abinci saboda wannan abin da ya faru. Wanda hakan ya sa mutane suka dinga mayar da martani kan cewa ya zai kare shugaban ƙasa kan wannan lamari. A gefe guda kuma, gwamnan jihar Zamfara ya yi jawabi kan abin da ya faru na abin da ya shafi kashe-kashen 'yan bindiga da ake yi a yankin jihar Zamfara, a inda yake cewa sam ba zai taɓa yadda ya karɓi sulhu game da kashe-kashen 'yan bindiga da ake yi ba. A inda gwamnan yake cewa tabbas wannan karan babu maganar sulhu, a inda yake tabbatar da cewa ba abin da ya wuce a ci gaba da kashe su. In ba nan ta ba, har yanzu Zamfara tana cikin halin yaƙi da 'yan ta'adda saboda yanayin da aka samu kai na rashin zaman lafiya da kuma kashe-kashe da ta'addanci da ake a wannan yanki. Gwamnan jihar Zamfara ya ce da dama yana samun rahotannin cewa 'yan bindigan na neman sulhu ruwa a jallo saboda kashe-kashen da ake yi da kuma yadda sojoji suka ritsa su suke ta ba ta kashi a wannan yankin. A gefe guda kuma, wasu suna ganin wannan lamari akwai lauje cikin naɗe kan wannan yaƙi. Wasu kuma suna ganin cewa wannan yaƙi ba mai ɗorewa ba ne, domin an saba yin haka kuma daga baya su ci gaba da abin da suke yi. A gefe guda kuma, Dr. Ahmad Gumi ya yi inkarin fitowa a yaƙi wayannan 'yan ta'adda, inda yake ganin cewa ya kamata gwamnatin ta yi sulhu da su, bai kamata a ci gaba da kashe su ba. A inda yake cewa ai a tun karan farko ma laifin gwamnati ne, domin ita ce ta zalunce su, kuma yanzu ta kuma bi baya tana kashe su. A inda yake cewa bai kamata a kashe su ba. A inda jama'a suka dinga masa zazzafan martanin kan cewa wannan san rai ne, dan me zai faɗi haka? Me yasa bai faɗi hakan ba lokacin da 'yan bindigan ke zuwa ke kwashe dukiyar mutane? Me yasa bai faɗi haka ba lokacin da 'yan bindigan ke yi wa matan mutane fyaɗe? Me yasa bai faɗi haka ba lokacin da 'yan bindigan ke kashe mutane a ƙauyuka da karkara suna koransu daga mazaunansu? Wasu suna ganin maganar da ta Gumi akwai kuskure a ciki kuma akwai sarrai a ciki, har ma wasu ɓangare suna wato ainihin tuhumanta dangane da cewa ko dai yana da hannu cikin wannan lamari. Sam da Gumi bai goyi bayan yaƙan 'yan ta'addan ba ko kaɗan, a inda yake cewa sulhu shi ya fi dacewa, a inda yake alaƙanta wato rashin tabbatuwan sulhun da laifin gwamnati, domin ko ita ce bata cika sharuɗan da ya kamata a ce an yi sulhun da su ba. Lamarin na ta luruwa kan wato ainihin yaƙi da 'yan ta'addan. Sai dai labarin da ke zuwa kuma jihar Sokoto yana nuna cewa 'yan ta'addan na gudu daga can jihar Zamfara suna kwararowa jihar Sokoto domin su samu mafaka, wanda ana zargin cewa lalle idan abin ya ci gaba da faruwa haka, jihar Sokoto za ta zama wato ainihin dandalinsu na biyu ko sansaninsu na biyu idan ba a ɗau mataki ba. A gefe guda kuma, a jihar Katsina an ɗauke network ɗin wasu yankuna domin ganin an yaƙi 'yan ta'addan kamar yadda ake yaƙan su a jihar Katsina, a jihar Zamfara. Gwamnan jihar Zamfara ya doge cewa lalle wannan mataki da aka ɗauka ita ce matakin da tafi dacewa ga dukkan mutanen da suke ganin cewa ba za ta bar jihar Zamfara ta zauna lafiya ba, domin kuwa idan sai bar su za su ga bayan jihar, sannan za su ƙwace jihar. Mutane da ta cece kuce kan wannan lamari, malamai da ɗaliban ilimi da 'yan siyasa da wannan dangane da wannan abubuwa. Sai dai malamai da dama sun yi kiran cewa babban abin da zai kawo ƙarshen wannan abin, bayan gwamnati ta yi tsaye, mutane su dage da addu'o'i, domin lokacin da ya kamata a dage da addu'o'i kenan. A yayin da ake yakan su kuma addu'a na aiki, daga nan sai a samu ƙarshen lamarin. Shugaban ƙasa da sauran jami'an tsaro sun ba da haɗin kai da goyon bayan cewa a ci gaba da fatattakan 'yan bindigan har sai an tabbatar da an ƙarar da su a wannan yanki, domin ganin an kawo zaman lafiya mai ɗorewa a wannan yanki. To ƙarshen lamarin ana nan ana ta ba ta kashi kamar yadda kowa ya sani a yanzu haka a jihar Zamfara. Sai dai har yanzu babu labari tabbatacce kan hakikanin ina aka kwana game da wannan yaƙe-yaƙe da ake a jihar Zamfara. Da yawa kafofin sadarwa suna jira su ji Bai zai biyo baya bayan datse network da aka yi a jihar Zamfara domin a samu wato ainihin natijar da aka wato ainihin yi don wajen datse network ɗin wajen yaƙar 'yan ta'adda? Shin hakan ya haifar da ɗa mai ido? Muna nan muna saurare, ku kasance tare da mu domin jin hakikanin abin da ke tafiya daga can. Da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.